على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yau Lahadi 17 ga watan biyar, wato Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1444, daidai da 11 ga watan 12 miladiya 2022. Wannan shine darasinmu na 48. Muna cikin littafin Sahihu Muslim. Alal muallif rahimahullahu ta'ala, babu kauni shirki akbahu dhunubi wa bayani a'zamiha ba'du. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا جرير، وقال عثمان حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عمرو بن شرحبيل عن عبد الله قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أي الذنب أعظم عند الله؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قال: قلت له: إن هذا لعظيم. قال: قلت: ثم أي؟ قال: ثم أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. قال: قلت: ثم أي؟ قال: ثم أن تزاني حليلة جارك. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن جرير. قال عثمان: حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن عمرو بن شرحبيل قال: قال عبد الله: قال رجل: يا رسول الله، أي الذنب أكبر عند الله؟ قال: أن تدعو لله ندا وهو خلقك. قال: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. قال: ثم أي؟ قال: أن تزاني حليلة جارك. فأنزل الله عز وجل تصديقها: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Let's okay. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malamai da suka bawa ba Muslim sun ce babu bayani kawai ashirk akbar dhunub wa bayanin azamuha ba'd. Bayani cewa za a yi bayanin cewa shirka shine mafi munin zunubi, mafi girman zunubi. Ba wani zunubin da ya kai bayan shirka, babu hada Allah da wani. Hada Allah da wani babban ƙofa ce wanda mutum ya shige shi ba zai iya komawa ba. To yinsa kuma abu ne mai soki. Mutum da bai karatu ba, bai san Allah ba, zai ya fada kan shirka ita yi bai sani ba, kuma Allah baya so. Kuma mutum ya mutu a kai, ina daga cikin wanda Allah ce khalidina fiha abada. Shi sa ke gargaji da'ima ahli sunna suke tarkizi. Duk yadda zaka samu bani Adam kai ƙoƙari ka saka masa imani gurgudu iko, to shi zai cece shi. Ce ne muke Afirka nan, wani abin da zai ci ya gagara, wani ya haukace, wani an kore shi gidan haya, wani na cikin bala'i, wani na hawan gin da sukari, wani makawo ne. Duk wannan bala'i ba za ka iya biya masa buƙatar duniyan ba da lahira. Abin da za a yi dace da shi, saka masa imani. Wannan imanin ka saka masa a zuciyarsa, to ya kuɓuta. Don ya je lahira, dubban lahiran da an gan duniyan da lahira, shi Allah ya samu shi shiga da shi a janna. Shi sa ko ta ina kai kokar ka sa ma mutum imani, yadda Allah shi kada yake bautawa, ya ishe shi. Duk ko ta ina kai kokar ka tabbatar da bani Adam dangi ka kashe masu wannan. Sannan suna laifin Allah zai masa azaba daga baya yafe masu. Amma ka bari da bani Adam jinjirin haka, bai san Allah ba, bai san laifin da yake ba lailai ba ne, to Allah kuma ba zai bari ba. Shirkan fa Shi ne kat laifin wanda ba za su ka ba. Amma ka yi shirka yanzu nan kafin minti 5 ka yi tuba, Allah shi ya fi ma. Ka san shi ma ka yi tuba. To laifuka suna da daban-daban. Shi laifin da ba za a yafe ma ba kwata-kwata shi ka yi tuba shi ne shirka, shi ne first class. Na fata an gane. To amma laifukan da ba shirka ba, zina, kariya, menene su, in ma Allah ya ginda mai yafe maka lokaci ɗaya tashin kiyama ya ce ka shiga aljanna, in ma kuma yi maka zaba kafin ifto da kai. Shi sai inna la yaghfiru an shiraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Shi laifi na abin da istighfarin, ana istighfarin shi zai sa ya fi ƙananan zunubai, ƙananan zunubai da kake yi. To waɗannan ƙananan zunubai istighfari da hailala ina yafe ma. A waye gari kana ta jin haushin kowa ba gari ba dalili ko saboda bala'in talauci dai ƙananan laifuka dai. To waɗannan istighfari na yafe masu laifuka ƙananan. Allah ina sa istighfari zama hasana ya yafe maka shi. To laifin da za a bari maka kamar jemage shi ta in maka nemo a halata maka nan ko kuwa kiyama zaka dandana kodanka, shine zagi dan wanka, shiga hakkin dan wanka, sama dan wa Allah ma ba ruwansa, ina jira ne shi kun yi sulhu. Allah ba zai shiga wannan sha'anin ba. Ka shiga hakkin dan wanka. Ka ga Najeriya yaron da ya zagi manya, ya zazzagi shugaban kasa da matansa, yaro ne fa, ko siyasa ne ba da maka zagi mutum. Akan me zaka zagi mutane cewa ta ci ta koshi, kar ta koshi, kar ta ci, me ta yi man? Jiya da an sake shi ka ga yadda ake ihu, ake girmama shi, ake kama shi, an buga an bar shi kenan, ya yi suna ko ya zo ya irinsa. Kasan azumin lafiya, ya za a yi azumin lafiya duniya? Kaddara ita arniya ce ba musulma ba ce, me ta yi ma? In siyasa ake yi, me ta yi ma? Me ta yi ma zaka zage ta? Menene laifin da ta yi zaka zage ta? Me laifin da ta yi zaka zage ta? Menene? Kuma shi Allah ya bari haƙƙin shiga haƙƙin dan wanka, Allah ba ruwansa. Yaro ne, babba ne, talaka ne, bawa ne, wallahi Allah shiga ne mun haƙƙinsa. Me yamma? A nan kasan musamman arewa ana saman irin waɗannan burga ne. Ka yunkuro ka zage wanda ya fi ka, ka yunkuro ka zage wanda ya fi mutuncinka, ka yunkuro ka zage a ce an buga an barka. Ah, me aka yi ma ne tuku? Kawai su yan wasu ta zagi yan wansu malamai ba gari ba dalili. Me aka yi ma ne zagi? Democracy na an yarda. Abinda kake zaginta ita matar shugaban kasa da sauran da kake zagi yadda ana ta ihu ya zama ba da a'a. In ka isa ka je ka kare kasanka lafiya mana. Ga wurin da manya suke, wanda suke sata shanu suke kashe mutane, can ka kare kasanka mana. Zagi mutane zai kare kasan? Sun kasa, sun ci sun koshi, ƙyale su. Kai ka je ka zama barde mana, ba matashi ba, dokin bindiga mana. Shi zagi mutane, shi haƙƙi mutane, ci mutunci mutane, ba zance demokrasi ba ne. Me aka yi ma ka zagi mutane? Wannan shine tambaya lahira. Laifin suka yi, an laifi ka sani. Shi ita da mijinta suka ma laifi ba su yi daidai ba, mulki ba su yi daidai ba, billahi lazim an laifi ka sani. Kuma zai tsaye su tambaye su, me na naka na zagi? Abin da ake buƙata na musulunci kai shine nasiha. Amma zagi yanzu abun ya kai yaro da ita mata haifin shi an zaga an buɗe shi, in ka ga yadda ake ihu, idan ya kuma wani ya fito shi mina ina yi fiye da nasa, shi mina zaga. Ya zama mana ado, ya zama mana siyasa, a fara albarki baki. To duba nan, Allah malamin suke ya ce duk mutum da ya shiga haƙƙin dan wansa, Allah yana kallon sa. In ma nema ya fi maka nan ko lahira zaka yi bayani. Jama'a, kar neman suna ko neman asinka ko iskanci sa ko bawa ne ka zage shi ka more, wala Allah ba zai ƙyale ka ba. Ku san da wannan. Ba nan dan wanka musulmi ba, wanda na shugabannin naka me suka yi maka?
Wannan tabiyan da muke son mu ɗauka ba zai kawo da mai ido ba. Kowaye baka da lalai aka maka lauka zagi dan wanka. Manzalami ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya sahabai ne suke tare da shi, ya ce kun san kowaye muflis? Tambaye ina so su gane abun ne. Muflis waye shi? Wanda ba shi da komai. Sahabai sun ce ai wanda fakiri miskini wanda baya komai. In a'a, muflis shine wanda ya sallah, ya azumi, ya tara lada, a matashin kiyama ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan. Shi a kwashi ladansa a ba wani ladansa, wani zai shiga da ladansa aljanna, laifin wani zai shiga da shi a wuta. Menene jama'a wannan siyasan da ake ciki? Ba an halatta mana ba ne mu shiga hakkin dan wanka musulmi? Ba siyasa ba ne ka ce wani ba kuɗi, wani ba. Kullun na gidan nan ana sa zage ka ce wani ya baka kuɗi, to an gama da kai kenan, saboda kowa bota ma kuɗi yake yi, ila ma rahimahullah. Don me zaka zagi dan wanka musulmi? Su manyan ma ba su da kirki, su ma wani lokaci su suke zagi junansu, suke ba ƙofa. Sai ga wani gwamna yana zagi wani gwamna, wani wanda yana zagi wani don siyasa. Ku zaga ku zuba da mutuncinku, ba ku da wani amfani a rayuwa. Mulki na buƙatar izza, yana buƙatar gaske, yana buƙatar amana, yana buƙatar tosai. Let's okay. Yake cewa حدثنا عثمان بن أبي شيبة وإسحاق ابن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا جرير وقال عثمان حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عمرو بن شريحبيل أنا عبد الله وأنا عبد الله بن مسعود كنا قال سألت رسول الله، na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayu dhanbi a'zam? Ba can tambayi ayu amal afdal ba. Kaga sahabai an tambayi wani laifi ne fi, kuma an tambayi wani ayyuka ya fi, don a yi aiki. Rayuwa mu kamar irin kajin gona ne malam. Kagan matasa, kagan malam shekaru 20 da ya wuce, malam da matashi, kagan wannan su ne masu fitina izala cikin gari. Kagan shi yanzu lama shayi zai sha, in ba yi fama bacci zai yi ma. Su ne suke da ƙarfi su faɗa abin da suka ginda ma tauhidi. Da yanzu ya gangaro ke ne, alamar sura da yake kaga ne shekara 20 an tafi an gama. To irin wannan rayuwa kama irin kajin gonan nan, in baka yi sa ba shi ka tafi lahira ba abin da ka shuka. Inda kake gan mu na an waye gari an tashi, an waye gari an tashi. Duba yaran na kanta wai juma da ula kenan. Yaushe aka yi Ramadan? An kusa Ramadan kenan. Juma da wata nawa kenan? An tafi kenan fa, kuma kusa da kabura ake ta yi. Yake cewa sahabai suka tambaye mene aiki ne zai kusanci da Allah, an ka ce iman billah. Annan kuma wani zunubi ne ya fi zunubi, mafi zunubi shine kin Allah, rashin iman billah. Wannan shine. Sauran kuma suna ƙarƙashin mashi Abdullah. Yace ayu zambi azam inda Allah, wani zunubi ne yafi girma? Qal an tajal lillahi niddan, a hada Allah da wani. Yanda ka hada Allah kamar Allah da wani duk suke. Iyayen mu ku buɗe kunne ku ji. Duk yanda za a yi da ku iyayen mu mata, kar ku yadda ku je wajen bokaye. Duk yanda za a yi da kai, kar ki kuskura ki je wajen boka. Boka zai sa ki bota wani ba Allah ba. Ki yadda abin da ya gaya maki, ki yadda abin da yake yi, sai ki zama zero. Wallahi, wallahi, garan mace kar ta yi auren, ta zauna haka ta azumi, tashin kiyama za a kallace ta. Allah ya ce wa hurru inu ka amsali lu'lu'i maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah yana ma mata ina kwadatar da al'umma sai abun kirki don i aura masu ƴan mata aljanna. Kina daga ciki? Allah yake gaya bayinsa wa hurru inu ka amsali lu'lu'i maknun. Mace kamar maknun ne malam, yanda kuka zai yi a ga maknun shine abun farin da yake ciki tatas, haka za a balle mace a cikin leda sabo a ba mijinta, tana taka ɗaya ɗaya. Ma nan kin zama yar talla, nan kin zo kin saya maukaciya, kin zo me abin nan, me cin goro, bakinsa a lalace, bai taba cin na i haukace ki, i fito da imaninki.
Ki zauna gida kuma wata na malaria ba zai kai ka magrib, kafin an kira magrib an birne ki. Ki fara an zaba can a cikin duhun ku gani. Shirka ba kyau, a daina shirka. Akan jiya kuma wata ta tambaye ni cewa malam gashi wani ya zo ya ce ina ƙauna ta, ni mutum ya kirki ne, amma za a aure wata 2. Mutanen ka kenan. Za a aure guda, zan baki 100,000 yanzu, a wata 2 zan sake ki baki 200,000. Eh, ina da mata guda biyu in kara, ina da mata amma kin burge ni ne, zan daura aure ni da kai in baki 200,000, wata 2 kuma sai in kara shin sake saboda ba na son tara yara da yawa. Ya ki fitowa ya gaya mata auren mutane saboda dan akuya dan shi'a mugirib ƴaƴan zina. Kan ku yadda wannan auren ƴan shi'a ce, mahaukatan banza masu zina a tsakiya ranar ba za a yi ba. To shi yake cewa an taj'ala lillahi niddan owa halaka, shi ya halce ka. Allah da ya halce ka don ka hada wani da shi. Kal qultu lahu inna zamba al'azim, ya ce ai laifi na da girma. Kala qultu summa ai, kala summa an taktula waladak makhafata an yut'ama ma'ak. Kisan kai yaya a yanzu ne ba ya kisan kai da barare larabawan sun haifi mace birni ta suke yi, saboda ita mace ba ta iya komai ba. To ana gan an ce da shi an masa haihuwa shi je i haka rami a waje i birni ta da rai. Ai an yaba da na gan munafikan namu bakaken da larabawan da kafirai ba su karanta rayuwa kafin zuwa manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Barare bai zai har yanzu ba su doki mace komai ba. Akwai wurare a Yaman wanda kanwanka in ta yi faskanci za a iya shiga da ita a daki a yanka ta a birne ta, shi ya fita yana huci cewa zuriyansu su ba za su yi zina ba. In yarinyar in dai an kama ta ta yi zina, shi su hadu dangi su ce da dare a ba ta a yanka ta a birne ta, kar mun gane fita a ce wai usransu sun yi dai ba za su bar ta yi tuba ba. Ko ta yi sau 1000 ne ta yi tuba ba kare ba, don me za a yanka ta? Saboda tabiyansu kenan irin wannan na wulaƙanta mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ke ce su da mace in tana ta kaba ba ta yi wanka ba shekara guda, shekara guda uniform take da shi za a saka mata, kuma ba ta zama gida, za a mata irin wannan rufa na Fulani buka a sa ta can, kwanunta ɗaya tana ci abinci ma kuda abin nan susa suna fita ciki. Ita makanta an cire silayen da ta ce ci jijiki da ke da ta yi susa shekara guda tana ta kaba, a ringa mika mata abinci, mijin ya mutu kenan. Addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da su wannan kazanta. Azai yanzu bature zai riga zazzare da waye addini ya danne haƙƙin mata. La la. Summa an yaktula waladak makhafata an yata'ama ma'ak. Don a kashe shi na Allah ya ce tashin kiyama Allah zai tambaya bi ai zambi kutlat. Yarinya karma je a birne ta dire, uwan mata yadda saboda ana tsoron fitina ita mace ta zama ma kaya. Ai ba jini ba da Larabawa wannan shekara wannan irin halin da mata suke da an karkashe su duka. Ka je ƙasashen Laraba mata suna nan, gara namu ana aura a nan ko gurguwan zaka aura. A can waye mai ki saurayi, muna da makoci musamman yake a Maka. Yarinya haka wurinta ta dan fita haka, ta kai shekara nawa an ki aure ta. Shi da aka fito da ita waje aka je aka ciro na auren aka sa mata wani, yanzu an samu aure ta. In kana da illa su ba ruwan su da kai. Shi kamar kai ka harce kanka ba ta samu gurguwa aure ki ko makauniya a ƙasashen Larabawa. Eh, Allah ya sauke. To mun san dai laifi dai ga laifi. Ba abin da yake laifi. Ma 'yan kasuwa ma suna yi, wasu suna siye kaya su ajiye a ina unguwan da ake tare hatsi nan da wano. Shi su dinga tambayi mai duba wani wata ne za a samu sa'a.
Wani wata za sa lokacin da kake cikin mahaifiyar nan, sa mai aka ba maman nan ka ta haife, wace sa aka ba maman? Ati legima ce. Allah ya kare mu. Yake cewa an ruwaito daga isma ai thumma an Allah akbar an tuzani halilata jarik. Babban laifi ban da shirka shine zina. Bayan kisan kai, shirka shine farko, kisan kai na bin sa, shi zina. Zina da kake gani kar ka fara, in ka shiga cikin fitan ina da wahala. Zina shiga yana da wahala, amma fita yana da wahala. Sai Ibn Fodiyo ke gargaji cewa masu luwatsi da masu zina kar ka shiga ciki. Abu ne shaitan yake yaudaranka. Shi ka ga matanka lafiya ya ce, amma kana suka yi zina shi ka manta, shi ka san wata gurguwa kana kudanta. Haka za ka ta shi tana ta ziganka. Kuma zina haɗari ne. Shi ne ke fada babban laifi na biyu, ka yi zina mata makocinka. An yarda da kai, shi kuma ka yaudare ta, lana fakiri ya ce, sai ka bata wani abu ka yi zina. Mafi sharrin zina makoci, ko wanda ya amince ma kana shiga gidansa, ko wanda ya yarda da kai kuna zama da ita lafiya, ka yi zina da matansa. Ka yi zina da matansa. Jama'a zina, shi sa Allah ce fankihu mata balakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. Komai sha'awan da kake ka aure guda huɗu ma, amma ka yi zina, ko mace ta yi zina, ta shiga islamiyya, a aure take so bata samu ba, ta je wani islamiyya bata samu ba, ta yi daga baya taraka mutane zuwa Zaria, a je hanya ana zina da su. Kai za ki sha mamaki, za a zuba masa cuta mai kyau. Kaga wanda yake aikin mutanen shi cutan sanyi ne yake damun su. Je sake aure ki, ki tashi lahira a maka azaba. Zina ba kyau. Mutum sha'awar sai mota ya motsa, fara azumi mala. Kuma talauci ma shi in talauci ya kai baka da abin da zaka aura, kai maka nemi fakira ko ya anko ku ce ku yafi ma juna ku yi auren. Ba kana da shi ba karon kallawan, in kana so ka kara nemo daidai da kai. Don matan ta zo wajen manzo Allah ta ce ya rasula na ba da kaina, na ba da kaina. Manzo Allah ya kalle ta bai bukaci aure ta ba. She wani mutum yana zaune sahabi, an ce kawo sadaki, ina ji zoben wannan zoben sadaki ba shi da shi, amma shi da manzo Allah ya aura masa saboda sun daidai da su. Yanzu kuna da fakiriya, kai ma fakiri ne, ku daidai cewa kar ta fitine ka, za ku aura, ku tafi. Sadakin nawa ne? A ce bara in shekara mai zuwa an girba hasi za a bata kwano biyu. Kaga an yi dariya, na gan arena su. To bai fi ba a zama banza jama'a, kan ninka suna ta zagin ki a gida. Mala aka maka lawan wannan hasi an gama a ce mu daura auren, malai zai shaida. Shekara mai zuwa an samu hasi a ba mu gero kwano biyu. In yi fura da shi in samu kuɗi. Ba zauna lafiya ba, karo ne damu wani. Amma ba ni dama ni ma ninga yin abin awara. Muna ci, kar ka fitine ne, mu biya bukatan juna. Yanzu sojiya an fito da wani doka, mace za ta nemi miji ce zo, ni gida nawa ne, mota nawa ne, kuma ban ce ka zo mu da dare ba, da rana da dare ka fama da matanka, ni za in mun haihu ni zan kula da yaro, ga sadaki na bayar, ina so da ka zama mijina, na ce ya sha daura aure. Abin da ake ƙasashen Larabawa kenan. Ita tana da mota, tana da komai, ta yi karatu daga Amerika shekaran ta 50, ba zai aure ta. Shi ake kira yanzu auren ake yi yanzu, saboda akwai matan wanda su yi karatu suna da doktora ba su da auren, suna da mota, suna da gida. Ustaza mai ba shi da komai shi a kira shi, zaka riƙe ni da amana, eh to gida bana buƙata, mu yi ciki bana buƙata kuɗin asibiti, kuma bana so da dare ka zo na dare kana tare da iyalinka kar ta fice ne, amma da rana ka zo ka kwana da ni ana. An tashi daga aiki, sha ɗauki mo direba kawo ka aikin ka, ka biya mata buƙata, in ta haihu ita za ta kula da ita, a baka kuɗin cefane annu ka ta aiki.
Kaga sun san yanzu doka ka ya sojiya. Saboda miskinai duka suna kara auren. Yanzu sun gama makarantar za a gansu harami da uniform babu auren, suna da almukafa. A gansu airport, a gansu na yaran matan lafiyayyu babu aiki. Wa zai aure su? Sun yawa. Wannan shine abin da ake ciki. A nan garan ayi wannan? Bai bai aka kare ma. To dole ne in ba roki Allah daga wannan za fada. Amma nan sun da ba za su yi zina ba, suna so su kare kansu. Malamin mu yake gaya mu Malam Zahrani, akwai makarantar babba wanda take kula da makarantar Amerika ta gama doktora. To suna da wani abun za a yi karatun, za a doki wani tsoho ba kawai mai gemu ya zauna a ƙofa, ya ɗauko na speaker, in mota ya zo doki yarinyan, direba ba zai shiga ba, shi ya tambaye sunan direban, wani yarinya ka zo karɓa, ya ce Hafsa, ya ce Hafsa, sha za a hau mota tafi. To ƙarshe shugaban jami'an, ita shugaban jami'an wannan dattijo aka aura mai ƙofa.
Ita da kanta.
Eh, ita da kanta ne wata nan za ta fita ta gani tsoho yana zaune. Shi ya kira tsoho, ya ce tsoho za ka aure ni? Ya ce ai ban da iko. Ya ce za ka aure ni? Shi aka je aka tattauna za a aure, an daura aure yanzu. Ta shekara 50 ba wanda za a aure ta. Ya ce ni ma na san dindimi yaro. Abin da ake kasa waje kenan. Don ana accident, mata suna, maza suna mutuwa. Ga aure na mutuwa, su ba su da hankuri, nan da nan saki. Ga kuma yaran mata da suna da yawa, an ci abinci, an kyankyasa yaya, mace ɗaya tana da yaya 10. Za a zuba da su rijiya ne? Manzo Allah annabi ne, sallallahu alaihi wasallam, annabi ne ya faɗa. Ya ce ƙarshen zamani mace namiji ɗaya zai iya mata 50 zai riƙe. Yana an kama hanya yanzu. Kakanninmu da in ka san bazara muna wasa da dare, in ka ga tsofaffi suke wuce ko ana ihu ana dambe, to an je nemo bazawara ne. Bazawara ƙwaya ɗaya. Yanzu zawaran guda nawa ne? Shi zina ba kyau, musamman zina na makoci. Kuma wannan abun an yi shi lokacin fita talabijin nan. Sai a gan kato ya je duba talabijin, kallon talabijin da dare, shi kadai da matan gida, wasu mata a gida. So nawa ne wai su cikin ku ya zo ka kusa, tun da Allah ya ce, manzo Allah ya ce, wala yakhluwanna rajul bi mar'ati illa wa ma'aha zi mahram. Kai mace ta kaje ta da saurayi ko namiji a yi daidai da nisa. To sha zaman lafiya. Zina ba kyau. Allah ya ce la takrabuha. To ayi auren, auren kuma da za a yi hankura ba abin da ba za a yi ba. In za a yi hankura ba za a yi ba. Yanzu mace in tana sa aure sha duba gida, a duba gida, a duba me ake yi don a samu a dan samu kwanci. A'a, da za a samu gidan haya, ki samu awara kina yi, kina zuwa islamiyya, kina kiyamu laili, shi kuma da aka tosaya masa, shi mai ji tsoron Allah ya daina zagin ki, daina zagin iyayenki, shi mai hankali ya ringa tsafta yana da addininsa, ku ringa kiyamu laili, a janna za ku shiga. Duniyan kwana nawa za a yi? Amma wani namiji ma bashi da kirki, ka gan shi da faso, in aure shi ya murmure shi je kara auren. Mahaukata wai su haka suke, ba sa tosaya ma matan. To zina ba kyau jama'a, zina ba kyau. Allah baya son zina. Allah ya kare mu.
Amin.
Yake cewa an ruwaito daga Shuraih bin kala kala Abdullah, rajul ya Rasulullah, wani ne tambayi ya Rasulullah, ayu zambi akbar, wani laifi ne yafi? Kala an tadu Allah anidan, a kira wani ba Allah ba, bauta wani ba Allah ba. Me yasa Allah shi ya hace ka? Wannan da kake bautawa me yayi ma? Me masan da yake da shi zaka bauta masa? Shi ya ce sannan na me? Ya ce kisan kai shine kashe yara ko ƴaƴanka ko ƴaƴan wani ya ko ƴaƴanka don kana jin tsoro arziki a ce da arziki. Yannan wannan abin na aka mana plan daban, shi sai a auren planan aure na ai shi suke so yanzu a hana haihuwa. Ka ga mace ta je an mata allura tana zuba da gini kama dabba, ta yi zama mata kansa ma, Saboda wani wurin in mace za ta yi plan na zuwa wata shekara ɗaya, shekara biyu, sha an duba gininta, sha an duba lafiyanta, sha mata magani daidai. A nan ba ruwansu. Mace tana ganin miji ya masaje a yalura ya shekara 3, sha duk allura mata gini i canja. Kullum a cikin gini take, she miji kyamance ta, yanzu kuma ta fara kiba, she ta ga kensa ya kama ta. Ta irin waɗannan Afirka ne. Can Turawa da suke wannan gwada gini suke yi, su gan wani abu ne zai ma matan don ta kiyaye kanta shekara 2, shekara 3 ta haihu ta sake yayewa. Amu dabbobi ne. In tana zuwa yanzu sha mata allura, a canje mata rayuwanta, kullum a cikin gini take. Na ji marajiyo duk da aka ana ta fama yawan na gini ba komai ba saboda iblisai ne. Wannan gini da yake zuwa ba komai ba, ya ba komai ba, gini na zuwa cikin ba komai ba. Ba komai ba saboda me? A ta yaudar matan, ku je ku yi. Lesauki. Kisan kai ba kyau. Kala sun summa ai, kala la an tuzani halila jarak, yin zina makociya, makocinka, iyalinka, ko wanda ya yarda da kai, ko wanda ya amince maka, ko wanda kuna ya zama gidansa. Ya cikin wata mace take ce da ni kanin mijinta ta addabe shi, ta addabe ta, ina zina da ita. She ta ce da shi ai tuban, kullum abin ya motsa, she mijin ina kasuwa ne. She yaro ya duba lokacin da mijin ya tafi kasuwa, she zo gidan, saboda kaninsa ne, shakiki ne, wa da ba ɗaya. She zo gidan, in ya neme ta taki ta ce to zan je in gaya masa cewa kai kika fara nema na. Ya san ma miji juju ne, zai ya raba auren, wannan abu yake rikewa. Ta yi, ta yi, ta bugun mu na ce ta fasa kwai, ita ta fara fasa kwai. Ta ce malam mijin bashi da hankali, ina da yaya da shi, ina fada zai iya sake da yayan baki da ba abin da ya dame shi, bai ma zai bincike ba, irin mutane nan ba bincike zai yi ba. Shi yaron tambin da yake riƙe kenan, shi duba lokacin da wansa baya nan shigo ya ce da ke in baki yadda ba zan gaya masa. Kani malam kani yi wannan aiki. Ai muna cikin aiki. Yake cewa
أنزل الله عز وجل.
fa anzalallahu azza wa jalla, Allah ya sauka da aya ya ce mai wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, su ne yan aljanna wanda ba sa kira wani ba Allah ba, ba sa kisan kai, shi da wanda yayi a saka masa ila bil haqq wala yaznun. Ka gani ayan hadisi ke fasara aya ya ce wa man ya fa'al zalika yalka a samu waɗannan abubuwa guda uku wanda ya yi shi zai haɗu da manyan laifi kuma zai haɗu da azaba. Waɗannan abubuwa uku, shirka ai ya yi sama da zina da kisan kai. Abinda kuma ake yi kenan dare rana yanzu, kisan kai da zina, kisan kai da zina da shirka. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Duk annabi Ibrahima matsayin da Allah ya ba shi da yake roki Allah, Allah ya tsare shi da zuriyansa akan shirka. Shirka ba karma aiki ba ne. Na'am.
باب بيان الكبائر وأكبرها. قال حدثني عمرو بن محمد بن بكير بن محمد الناقد قال حدثنا إسماعيل بن علية عن سعيد الجريري عن سعيد الجريري قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثة؟ الإشراك بالله وعقوق الوالدين وشهادة الزور أو قول الزور. وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم متكئا فجلس، فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. قال وحدثني يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا خالد وهو ابن الحارث قال حدثنا شعبة قال أخبرنا عبيد الله بن أبي بكر عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الكبائر قال: الشرك بالله وحقوق الوالدين وقتل النفس وقول الزور.
Allah akbar.
قال: وحدثنا محمد بن الوليد بن عبد الحميد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال حدثني عبيد الله بن أبي بكر قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ذكر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الكبائر أو سئل عن الكبائر فقال: الشرك بالله وقتل النفس وحقوق الوالدين. وقال: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قال: قول الزور، أو قال شهادة الزور. قال شعبة: وأكبر ظني أنه شهادة الزور.
Shi me saura da babi, an shiga babi ne? A saura hadisi biyu ne mun gama can. Mun gama babi, bismillah.
قال
Ma'ana ɗaya ne.
قال
Shi Muslim ina maimaita, amma hadisi ko maganar su ɗaya ne. Na'am.
قال حدثني هارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال حدثني سليمان بن بلال عن ثور بن زيد عن أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قيل: يا رسول الله وما هن؟ قال: الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل مال اليتيم وأكل الربا والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن الهاد عن سعد بن إبراهيم عن حميد بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من الكبائر شتم الرجل والديه. قالوا: يا رسول الله، وهل يشتم الرجل والديه؟ قال: نعم، يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أمه. قال وحدثني أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن المثنى وابن بشار جميعا عن محمد بن جعفر عن شعبة وحول السند. قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان كلاهما عن سعد بن إبراهيم بهذا الإسناد مثله.
Lassa gama lafiya. Wannan ya tarbiya ke mana wanda Allah ya masa ga makatar ya ji wannan ya tuba ya huta. Abubuwa ne wanda a cikinsa muke kullum. Ce babu bayanin kaba'ir wa akbarha, mun yi wannan ko shi za mu tashi. Can ya fada mafi zunubai ne, mafi girman kaba'ir, mafi girman laifi. To nan kuma laifuka manya-manya. Zai mana bayanin manya-manyan laifuka. Wancan mafi girman laifuka shine shirka, mafi girman laifuka shine shirka. Nan kuma laifuka manya-manya wanda mumini ya kamata ya sani guje shi. Dukanmu ba wanda zai sira, da har sahabai da suke ganin manzan Allah Qur'ani na sauka su tattauna da shi, duk da haka an yi laifin. Mu ba masu mai ba ne. Mutum duk ibadanka zaka iya abin da Allah baya ce a yi, to ana karanta ne ka ringa kwatantawa, a ringa hada da addu'a. Amma mutum ba zai zama masumi ba. Mu ba masumai ba ne, shi sa ake ce da mu mu yi kaza, mu daina kaza. Yau da gobe in ka roki Allah, laifukan da kake da shi, shi Allah yake ce, shi Allah ya taimake ka gan ka bari. Amma ba ruwan karatun, ba ruwanka da wajen da ake karatun, ba abin da ya dame ka, dole ka halaka, dole ka halaka. Saboda ka laifukan na fa ya kamata mun ga san su muna guje su. Nan laifuka ne yake cewa za mu karanta sahabi na ƙarshe, ba za mu karanta duka ba. Yake cewa an rawaito ta Abdurrahman ibn Abi Bakr an abi kala kunna inda Rasulullah, muna zama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana bayyana su don su kiyaye kansu. Kala shi Allah ku farka ku ji, Allahu nabikum bi akbar kaba'ir, ba zan ba ku labari mafi girman laifuka, tun da laifukan ina nan an gama, amma bayan faɗa mafi girman to za a biyo laifuka manya-manya kuma da ke baya. Na fata an gane.
She ce salasa. Manya-manyan laifuka guda uku na an faɗe shi aya, ko ba haka ba ne? To gashi nan uku ne. Ishrak billah, hada Allah da wani, she dai tuba. Shi hada Allah da wani baka yi tuba ba, in an shiga wuta ba za a fita ba. Shi sa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Hada Allah da wani, Allah ba zai bari ba. Shi dai mutum ya tuba. A tariya mutum ne yana irin wannan, ina ba da sadaka yana riya, ko yana karatu yana riya, ko wani abu yana riya, wallahi Allah ba zai yafe ba. Tunda Ibn Taymiyyah ya ce jumlan da ya zo a wajen nassin aya bai ba da dama ya yafe ma mai riya ba. Mutum na yi abin da riya da ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ya ce inna Allah harfu tawkid ne, la she nafi ya shiga masdar mu'awwali a wajen nahawu an samu masdari kuma jumla ce wanda an madda shi asalin zai kuma masdari ne, shakan narke ya zama jumla mufida. Inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Yace masdari nafi ya duba masdar mu'awwal ne ya biyo bayan sa, ya ce abadan ba za a yafi mutum ba, ya ce kuma riya yana ciki. Ta tunda riya yana ciki she tuba, riya yana ciki she tuba, riya yana ciki she tuba. To mutane nawa da ga mutum ya rayu wajen sadaka duk babu Allah ciki. Talibin ilimi na karatu baya madda hankalinsa cewa wani abun fa an yi riya yau kai tuba. Amma rayuwanka baki dai kana yi ne a ce da ka iya kana abubuwan ne ba ji tsoron Allah. Fa ranar mutuwa fa wanda kake suka yi da su ba su raka ka a kabri ba, wala ba wanda ya raka ka, ba da zagin ka maza a yi, a yi dan Allah. To ta ce ka gani ishrak billah wa uququl walidai da saba ma iyaye. Ga iyayenmu na ake fada ai mutum kiyaye da iyaye, ko kafirai ne iyaye na, ko kafirai ne mutunta su, almuhim kar ka bi su abin da suke na shirka, amma ka tausaya masu. Eh, Allah ya sa mu dace. Wa shahadatu zu shine shaida zu, abin da ba haka yake ba ka shaida cewa abun haka ne. Ba za ku taba gane wannan mashabun shayi ma an taba mu kusan rasa karatu na Saudiya. Iyali na jikanta tana karatu a Makka, ni kuma na Madina. To amma haihuwa akwai alluran da ake yi, allurar rigakafin da ake ta fama da shi a nace ba Saudiya an baka yi shi ma ba za a baka takardan haihuwa ba, dole ne kuma shi an yi. Na fata kusan da wannan. A nan muna da duhun kai, kaga an bar mu azubai, takardan haihuwa ma ba tsarinsa da za a bayar. A can gwamnati shi kana takardan haihuwa kafin yaron ka shiga makaranta. Tun da an lizimci sam takardan shiga makaranta, to akwai alluran kuma da za a ma. Shi yasa lokacin da ake magana rigakafi duk yara na da na masa a can da an zuna ba zancen kyan da ba zancen wani abu, alhamdulillah. Ina na riga na san yadda yake. To muna sakaici da waɗannan takardun saboda ba ka san ba in za ka fita waje. Shi da na je kasan Togo na tafsiri, shi na ga minista an tura ta Bahaushe ce. Na gaba tafsir kenan zan tashi ce malam zauna. Ya ce ka gaya yan wanka wanda suka fito Najeriya su zo su karɓi takardar haihuwansu saboda zuwa mahaji. Ya ce ba sa karɓa, kuma yana na aji. Ya ce su ba za su ta waje ba ne, ba damu da takardun ba. Karkallawa can kuma Madina muna da dokan kai talibi ne kan takarda alfarma guda biyu, passport naka da ikamanka. Ita kuma tana Ummul Qura, tana da passport da ikama. To in ana so amma an haihu za a yi a kai asibiti, za su ringa yi, a ringa kai yaro ana mata tatima, ana mata allura, kuma daga baya fito takardan haihuwa don a sa su makaranta. To she ka kawo naka passport da ikama, ita kuma ta kawo passport da ikama, guda huɗu shi an hada su tebur ɗaya. Kuma jami'a kuma suna da doka, in an ma haihuwa shi su baka passport da takarda cewa sun riƙe kamanka Don sun baka passport da ikama zaka iya yin laifi ka gudu. Saboda ka ɗaya za su baka. An ba na nata ɗaya, an ba nawa ɗaya. Na gai shi wani yaro yana zan bararabe, ya gani ina jin haushi, ana faɗa cewa Afirka an zo muna cin arzikinsu. Jami'a lokacin fari ke da wani rarraba muna fili a can Madina. Shi ya ce roh tafi, shi kakan guda huɗu. Ina su na yi ne, shi na je Umul Kura wajen karatun, wajen makarantar ta, shi sun ce doka ba za a hada passport da ikama ba mutum lokaci ɗaya ba. Su ce zan ba ku ɗaya ɗaya dai ba za a bayar ba, amma zan rubuta shi. An rubuta. Malam na safa marwa wata uku na fama, yaro yana kore ni. Eh, ya kore shi murmushi. Ashe dan firamare ne bararabe, ina jin haushin mu. Wata na je saura na kara sake fita makaranta don litina ake yi. Bari makaranta suna kira hissan da baka shiga ciki, in ya kai iyakaci za su sallame ka. Bai wuce in sake giyabu guda huɗu a sallame ni. Kullum na zuwa don ita ma ta samu dama ta ce da yaran. Shi na je na ci to, lanna na je na ga wani tukari na zaune, shi mai na zaune wanda yake kore ni. Shi na kai takardun da wasika daga jami'an da ya karanta, shi ya zuba da ni tafi. Na ce to Allah ya ba da lada, ba ni takardun da na ba na buƙata, ba ni zan tafi. Shi ya ce shof, ya ce zo kai tukuru ne, zo ka shaida. Kaga ya zage hukuma cewa ba son takardan. Ka ji magana? Na ce ba ka suka yi ka ban takardar tafi, nawa da yake hannunka ba ni. Shi yasa ashe tukarin mai yana neman nasa, shi ya ce tukarin ba ji shaida cewa na zage hukuma na ce ba na son takardu. Shahada ta zuru nake gaya muku. Duk muna ce takardun da yake hannuna ba ni. Shi ya mika mu ya ce mutum shaida, shi shaida cewa na zagi gwamnati na ce ba na son takardan haihuwa. Shi ya je ya ga shugabansu cewa ga wani tukarin nan ya zai zagi gwamnati ce ba ruwansa da wannan takardan. Kafin ankara na gan jami'an tsaro sun kewaye ni. Aka kai ni wajen shugabansu, ina fama da ciwon ido haka. Ya ce maimaita abin da na faɗa. Dama irinsu ne ‘yan jami'an tsaron, irinsu ne ‘yan kauye, ba masa son zuwa baka yi tukuru ne suke kira mu. Ya ce mai hukuma suka yi maka zaga? A ce ba ka son takardu. Na ce daji daji da kama wannan tambaya. Mai hukuma ta mu? Na ce ni talibi ƙarƙashin hukuma nake ba. Karkashin hukuma nake ba. Ya zan in zage hukuma, me ni me na yi? Amma kafin magana kai shugaba ne, ka ji tsoro Allah ka fahimce ni. Shi ya ciro tabarau. Na ce in kun cuce na nan, ranar tashi ma ba wanda zai cece ku. Wala ba zan yafi ba. Fahimce ni. Na ce wata na uku ni jami'a nake makaranta. Ga yadda doka jami'a yake. Na kawo wata uku kenan ga abin da yake mu. Shi na ce iban takardan je nuna jami'a abin da kai. Shi ne yadda kowanne bakin shaida. Na ina da takardan haihuwa. Lokacin ina da na Maryam, ina da na Abdallah, ina da sauransu. Shi ya ce in je in ɗauko su. Shi na kawo musu, na ce to ga takardan da nake da shi. Shi ce ba na so. Take nan ya gane shiyar mutum nan. Da tukari ne ya daure gindinsa. Shaida zuru da rannabun ya tabbata haka, daga nan za a kama ni, ba makaranta ba komai. Shaida zuru. Kawai tukarin ya yi wani yana jin haushi na. Shaida wanda bai sani ba, ban san shi ba. Shaida zuru shi an yi maka zaka ji abin nan sa. Da ya rushe rayuwa ta baki ɗaya, ina ƙarshen shekara. Da an ce na zage kuma nan da ka san kuwa daga bayan shaidan zo na a tura mini iyalai na. Da an kira suna da an kwansa a tsaye. To shi Allah ya saka ma shugaban wani imani, shi ya saurare ni. Shaida zur malam bakin. Kagan shaida zur, manzo Allah yana zaune shi tashi a kisan gide. Mutum zai ma shaida zur ba dama.
A haɗa kai a kece ka ce ka faɗa abu baka yi shi ba, ka yi abu baka yi shi ba, ba karin bala'i ba ne. Wa ma zala yukariruha hatta kunna laita sakat. Haka wata mace kuma ta ma kishiyanta haka, cewa ta gaya mijin cewa kishiyanta ta shaida cewa zina ta yi. Waɗannan in abin Allah ya ce wala ta kuma laysa laka bi ilm nan, wallahi duk mutum da ya cuci dan wansa, eh Allah ba zai bari ba. Kai hankali, ko miya tsakanin ku kai adalci, ko arne ne, ko arne ne, Allah baya so a cuci bani adam ba, dabbobi ma. Bana ta shaida zo. Abin da yan siyasa suke yake. Dan siyasa yanzu zai iya kulla sharri ma dan wansa sai ici gyara, ici abin nan. Saka ya ga mutum ya hau mulki ba shi da wani amfani. Allah baya son shaida zuwa. Yake cewa an rawaito daga Ubaidullah ibn Abi Bakr an Anas annabi sallallahu alaihi wasallam fi kaba'ir. Ana mangana manyan manyan laifuka shine shirka billah wa kukur walidain. Sharrin ƙwaya yanzu yaro sha ƙwaya zai daki uwan ko ya zagi uwan. To kwayan gara sokin kwayan, amma uwan da aka taba da uban da aka taba ya fi ka sha kwayan ka mutu a can, ya fi ma ka taba iyaye. Domin iyaye taba su da shirka a ba zai ma kyau ba. Kaga uwa tsohuwan da kake gani aljannan ka ne. In kana son lafiya, kar mutum ya kiba ya samu mota daga Abuja ya aure ficinanniya a can a rena rena. Mutane nawa ne suka samu aiki Abuja su je uwansu tana kawai tana cin kuka, amma suna da gidaje a nan, shi su je suna ajiya an ba su atumba ma ba su iya riƙe ba, ita na cin kuka. Dan ce su ne manya Abuja, amma saboda matan ba za ta bari a dokowa a kai ta abu. A ce uwan ba gidajiya ce, da ta waye ba. Yamma kana son lafiya, ku rabu da uwa da uba lafiya. In ta yi girma wayansu Allah bai ba su yaran mata ba, ko ya ba su yaran mata sai aure, kula da ita. Shi sa wani sahabi ya goyo uwansa ina tawafi, shi ya tambaya Abdullahi ibn Umar, cin na ba da hakkinta, goyonta yayi ina mata tawafi. Ya ce ba za ka iya biya ta ba, ni shi ɗaya lokacin ranar haihuwa. A lokacin haihuwa ya ta sallama, shi sa suna cikin cikin nan tashi hankali suke da shi, ba kowane abinci suke ci ba. Kawai ka zo yanzu ƙwaya ne yake ba su dama su dinga dukansu. Kwaya in da riga sha ƙwaya, she da ke ta zazzage ta. Kwayan fa yan washe an haɗa kai a yaki kwayan nan. Ya ce shirka billah wa kukur walidin wa qatl nafs. Na fata an gane. Shi ya ce ya rawaito daga Anas bin Malik kala zakara Rasul sallallahu alaihi kaba'ir, manzan Allah ya ambaci laifuka manya manya. Kwan tambaye shi akan laifuka manya, ce shirka billah wa qatl nafs wa kukur walidain. Wa kala aw nabi'ukum bi kaba'ir bi akbar kaba'ir qawl zur, shaida zur, shaida zur. Yanzu a yanzu ce suna nan, in za a je kotu yanzu a zaune suke, ka dan ba da 50,000 shaida abin da ba taba shaidansa ba, je ya ci da iyalinsa. Haka ne masu kisan kai su karɓan billahi lazim, gara ka ci tafasa ko ka yi irin larabawa an lai karɓi ranka da ka cuce wani. In ka tafi lahira me duniyan nan, amma ka cuce wani ka kashe wani domin ka samu arziki. A ba malam, za ka yi bayana laran da aka sa ka cikin duhun nan. Yanzu ma an yi birne wani, in ka kai gawa guda uku ka samu ɗaya ne zai shiga kabarin yanzu saboda rashin hankuri, shan ajiye ka waje saboda kabarin ya masa ka, mutane ba su da hankuri yanzu. Ka jikiyar a masa da kabarin a tafi. Je ka kabar ka gani da ake yi, musamman mace miskina, kowa tsoronta yake ji, shi a sa ta fuska ya haɗa da kula ya gama tafi a cikin wannan duhu. Me yana mutum zai cuce kansa? Shaida zuwa kenan. Na fata an gane. Kala shuba wa akbar zani annahu shaida zur.
Kuna ganin karatun kuwa? She hadisi Abu Hurairah na ƙarshe ce iktanibu sab'a muwabikat. Ya ce manzo Allah ya ce ku nisanci halaka guda bakwai, wanda halakan lahira ne. Kila ya Rasulullah wa ma hunna? Ya ce menene su? Ya ce shirka billah, hada Allah da wani, wa sihir, sihirin wannan kunne iyayen mu mata, duk mai duba sihiri ne, sihiri ne. Kuna zuwa wai za mallaka amala. Akwai wani jiya wata take tambaya na ce akwai wani ce ana kira menene, ice menene, ice menene, wai ice in an yi turare ita wani kawanta na ta bata wani ice inda an hada ta da turare za mallaki miji, za a samu farin gini. Na ce to kaddara zai miji zaka mallaka. Jiya da dare kenan wani maukaciya take min tambaya. Haukan kina da yarinya ki mallake miji, in kin mallake miji ya zama soko, waye mai hankali a cikin gidan nan? Ke ki zama babba, ki samu wannan ki sa turare ki mallake miji ya zama shushu a gida, ko ki mallake shi ko ki farin gini, mata kuma su dinga, maza kuma soki a waje, ko ki farin gini, ko wani yaro ko wani namiji zai soki. Me za a yi wannan? Ya za a yi a ce ki mallaki mijinki ba mace ba ta hankali ba? Su abin da suke so in kawayensu sun hadu, kai ka za a ce Alhaji zo nan, ana dariya an mallake ka, ka zama shushushu. Ita kuma ta zama ajiya, tana jujuye kujera, tana zazzare do, ba shi kenan ba? Miji zama shushushu ko? Eh, wani yin tunani wani mallaka a mallaki a jina kullum kalmar mallakar na kasa gane wani a mallaki miji na wala da Allah ku fassara mu me mallakar ne iyayen mu ma kin mallaki miji akan me wai? Ai na kasa gane a mallaki a jina ke ce shugaban kasa. Amma wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi kalmar mallaka na kasa gane wannan. To gashi farko dai ga shirka, ga sihiri, ga kisan kai, ga cin dukiyar marayu, wanda shi ma ila ma za a ga mutum da gemunsa amma cin marayun dan wansa ya fi sai ci kuɗin kakaf. Eh wallahi mutane suna nan ba abin da ya dame shi, dan wansa ya wuce doki kuɗi cinye, ya bar matar tana safa marwa, a batta tana fama da anzaba. In ka gan mace ta zo tana yaya bakwai tana ta kasa an wurin, in ka tambaye ta fashe da kuka, shi a ce ai mijinta mutum kawai ne, an raba gonan ba bashi ba. Da ta fama da yara, ta ki samun yan aure, ita ta fama tana buƙatar ta aure ba ta yi ba, ga bala'i talauci, don haka za ta halaka da rayuwanta. Ai akwai aiki a gaba da cin riba. Riba yanzu yan boko na sun damu ne riba ma costa zai ma wani ya damu ne riban kuɗi ma ajiya ke don ya kenke za a ɗauka. Da guduwa fagen yaki, inda an haɗu fagen yaki bai kamata mutum ya baya ba, in an fagen yaki na jini ne shine. To ga sharin da ya fi sharin kama mace kazafi, mace tana na lafiyan ka ce zina take, ko ka aure ta ba dama ka ce ta yi zina, shiri dalili. Wani kawai ya kalli matansa, eh na san abin da take yi, na san abin da yake yi, mazinaciya ce. To wannan kalman zaka yi bayana lahira. Kazafi mace da bata san zina ba, ko miji ne kai, ba dalilin da zaka kalli mace muksana kamar ta kazafi ke zina take yi. In ba ta yi, ai ka shiga uku. Ina daga cikin manyan-manyan laifi ka kalli matanka ko wani kalli mata mutane ce ai mazinaciya ce. Wannan laifin na ne ta bata taba tunan ba, bata sani ba. Kuma kana saman ka mallake ta, ka gaya mata abin da ka gani dama, mazinaciya ce, ka zage ta. Gata ina daga cikin manyan laifi. Zina ko matanka ne ba sata ba mallakar ta kai ba. Marin ƙarshen hadisin yake cewa ina daga cikin kaba'ir laifuka mutum izagi yayinsa. Shi manzo Allah, shi sahabbai sun ce ya mutum zai zage yayi, ce ka zage yayin wani su zage ka. Shi ne yana daga cikin laifin mutane yanzu zagi yayi. Ba abin da muka faɗa kenan jiya da kun ga yadda aka tare yaro ana Gudun mota don an zagi mutane shikenan ci gaba. Afirka ba mu daina siyan democracy ba, za mu sha mamaki. Alashe mu koma tabi'a mu. Billahi lazim muna yara da cijin guwan abin da ya faɗa maku da shi za a yi. Ko yana mutunta ku ba. Yanzu abin da ake so a gyawa mana nan arewa nan, a gan an cire mutunci shugabanci da mutuntaka. Duk kowa ya faɗa abin da ya gani dama. Shi sa ka gan su can ƙasar Turai kamar dabbobi suke, ba wanda zai faɗa yadda. Zagin iyaye ai masifa ce. Sai mutunci ai wa zai zagi iyayen a yanzu gashi ana zagi yan ƙwaya duka ma suke yi. Amma duk da haka mutum zagi iyaye wani kuma dan wanka zagi iyayenka, wannan yana daga cikin kaba'ir. Ya Allah, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa abin da muke karanta mu aiki da shi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.